Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Allah ka ji kan iyayena. Allah ka kai rahama kabarinsu. Allah ina roƙonka ya Allah. Allah ka gafarta wa mahaifiyata Zainab. Albarka annabi. Allah.
Duk mai rai fa mamaci ne. Kuma Ubangijin Allah baya jinkirta wa wani ransa matuƙar kwanansa bai ƙare ba. Umma ta riga ta rasu. Haƙuri ya zama mana dole. Duk wannan kukan da kake yi, Umma ba za ta dawo ba. Addu'a ya kamata mu ci gaba da yi mata.
Nusaiba, ni na sani ba za su dawo ba. Na sani Umma ba za ta dawo ba. Amma ba zan taɓa daina irin wannan kukan da nake yi ba na tunawa da su. Musamman idan na tuna da irin wahalhalu da ɗawainiya da suka dinga yi da ni tun ina ɗan ƙarami na.
Kowace uwa tana wahala akan 'ya'yanta. Kuma haka kowa yake haƙuri idan ya rasa ta.
Na zauna tare da Umma shekaru masu tsawo, muka yi ta wahala, ta yi ta ɗawainiya da ni. Amma alhamdulillah yanzu gashi na samu rufin asiri da jin daɗi. Umma ba ta nan, rayuwarta ba ta kai ba. Na so a ce ta kai uwar haka. Ni ma in samu in kyautata mata don ta ji daɗi a ranta.
Allah sarki. Lokacin da Umma take raye, ba ta da buri ta ga kamar Allah ya maka ɗaukaka. Kuma a yanzu ma duk da ba ta raye, ka cika burinta tunda ka zama abin da take so ka zama.
Allah, Allah ya Allah, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu. Allah ka ƙetare kurakuransu. Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani. Albarkar biyayyen halitta. Allah ka yafe musu. In lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani.
Likita, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu nasara. Na ce likita, kamar yadda aka saba, a halin da ake ciki yanzu akwai wani mara lafiya da yake buƙatar taimako?
Eh, to a yanzu duk patients da muke da su ba wanda yake da buƙatar tallafi yanzu. Amma dai ina ganin wanda ɗan kwana biyu kamar yadda aka saba idan aka samu, to Allah da sai in maka magana.
Idan Allah ya sa an samu, to don Allah a yi musu duk abin da ya dace, ko mace ko namiji. Ko da ban zo ba, a yi komai in so a shigar cikin fayil ɗina. Na zo sai in ba da komai.
To madalla. Insha Allah za a yi haka.
To na gode sosai. Likita, zan koma.
Haujat, barka da zuwa.
Bismillah. Zo zo zo, Mala Audu. Ina za ka?
A, okay, to.
Wannan ai ba kayan nauyi ba ne, ni ma zan iya riƙewa. To Allah ya taimaka.
Ɗazu Alhaji Buhari ya zo.
Na'am na'am na'am.
Bai same ka ba, ya ce kuma ya nemi ka ko bai samu ba ne ko ya aka yi ni shi ne da ban sani.
A shi dai ya zo wasu harkokinsa, amma ni ai ba na kashe waya kafin kowa sani. Ba zai wuce minti 10 zan fito ba.
To.
A wanke motar nan.
To.
Don Allah.
Shi kenan. To lafiya.
Sun baka abinci?
A ba matsala.
Ka tabbata.
Wallahi, ai har lemu ta bani. Ya Judge. Haka dai, da Allah ai mahajiya godiya, jiya ta aika min da turaman zannuwa.
To zo ga nawa gudunmawa, zo zo zo. Tunda dai duration ne ba zai kai ba ko?
Eh.
To masu mota ma suna so.
Allah saka da alheri.
Eh, insha Allah.
Allah saka da alheri. Na gode.
Kai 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 na kai nawa bakwai ne.
So,
Na tare. Alaikum assalam.
yawa babanki.
San da zuwa.
Oh, yo, yo. Yeah. Ya Allah.
San da dawa.
Okay.
Ya gajiya.
Ina Hafsa?
Hafsa kuma? Wallahi ba su shigo gidan nan ba. Ta dai ce da yau da su zo amma har yanzu ba ta zo ba.
Ta mun waya ta ce min za su zo gidan nan. Kuma daga lokacin ta bugo min waya ya ce a ce tana gidan nan.
To ko sun wuce gidan goggo? To kai confirming man ka je.
Daddy, yaushe kaka za ta dawo ka kai ni wajenta?
Kina ji?
Kuna cin indomi, kuna zaro zance, kuna munafuncin mutane, wannan ba daidai ba ne ba. Ƙarya kake yi, munafiki.
Ta samu hatsarin mota. To dai ba a san inda take ba, kuma ina ganin irin tsofaffin nan ne marasa galihu, don ba ta da wanda zai taimake ta.
Likita, yanzu menene abin yi? Nawa ne ake buƙata?
Haka ne, to amma yanzu ba zan iya ce maka ga abin da ake buƙata takamaimai ba, saboda yanzu aka kawo ta muna bincike to. So lokacin da muka gama bincike da irin matsalar na jikinta da sauransu, to shine za mu san cewa nawa ne za a kashe.
Duk wannan kada ya zama da damuwa. Ko nawa ake buƙata a kula da ita, ni a sa account ɗina zan biya, wallahi kai ka sani. Zan iya ganin ta?
Kwarai da gaske, tana ɗakin masu jinya.
To na gode. To
Bismillah. Sannu. Ya jikin? Alhaji Kabir. Ita ce nake maka maganarta.
Allah sarki. To na gode likita.
Bari in je sai
Sannu ina.
Kai ne Kabiru?
Ni ne Kabiru, mama.
Kai ne kake kira na da inna?
A ina, ai duk wata mace mai shekaru kwatankwacin naki ta cancanci a kira ta da suna inna. Ai girmamawa ce, karamci ne.
Ban taɓa tunanin akwai wani lokaci da za a sake kira na da wannan sunan ba. Don haka ka kira ni da sunana Talatu kawai.
A wallahi Allah ni ba zan iya ba inna. Ba zan taɓa iya kiranki da sunanki ba. Ko ba komai darajarki da kimarki dole an kalle ki a matsayin mahaifiya. Ubangiji Allah ya baki lafiya. Allah ya sa ka fara ne. Allah ya sa ka fara ne. Zan koma ina. Allah ya baki lafiya. Mama, ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya baki lafiya. Wai da zan zo ne sai aka tantan nemo miki lemu da ayaba.
Na sarki.
Dan na san zai miki amfani. Yawwa mama. Mama, bismillah. Karɓi mama.
Ashe akwai wanda zai taimaka min? Ashe har yanzu zan samu wanda zai taimaka min? Me yasa kake so ka taimaka min?
Ah mama. Mama, wajibi ne a kaina in taimaka wa wanda suke buƙatar taimako. Musamman, musamman mace irin ki wadda za ta amsa sunanta uwa.
Wa'yansu 'ya'yan ba sa iya taimakawa iyayensu. Ba sa kula da su. Amma kai ka yi sa'a. Har kana kula da wanda ma ba su suka haife ka ba.
To ai mama, duk mutumin da bai kula da na gaba da shi, bai kula da iyayensa, bai san darajar kansa ba ma, kuma bai san inda sakamakonsa zai kasance ba. Uwa a koda wani lokaci ai uwa ce, ko da ba ita ta tsuguna ta haife ka ba.
Haka ne. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin mama.
Allah ya maka albarka.
Amin mama.
Na gode.
Amin mama. To mama, ki ƙara ayaba mana.
Ba ka gajiya da ɗaukar ɗawainiyata kan halin da nake ciki har yanzu.
Ina son ka zama mai jajircewa da neman abin kanka.
To, Umma, yanzu wace ɗawainiyar ki ce za ta wahalar da ni? Ni ban taɓa ɗaukan ɗawainiyar ki a matsayin wata damuwa a gare ni ba. Duk fa ɗawainiyar da zan miki bai kai kashi 1 cikin 100 na ɗawainiyar da kika yi da ni ina yaro ba.
Duk da haka, ina mai ƙarfafa maka gwiwa da ka tashi ka nemi abin rufin asirin kanka. Ina fatan Allah ya taimaka maka da abin da ka dafa ya zama alheri. Allah ya maka albarka.
Amin, amin. To karɓa yawan ko ɗan kaɗan ki ci.
Abin da kake min, Allah ya baka wa'anda za su maka fiye da nawa.
Amin, amin, amin.
Wai na Allah shi zaka daina daga hankalinka akan duk wata magana ta shafi Umma. Ya kamata ka zama
Ya Alhamdulillah.
Ya jikin? Ƙara lafiya.
Ya yi sauƙi.
Da kuma ‘yata Iman.
Iman. Zo to ko?
A ka ta karya mun
Ɗora min ita dai a nan ta kusa da ni mana.
To Iman, yau dai na cika alƙawari.
Yau ga ki ga kakarki. Shikenan?
Wallahi ga kaka kuwa. Ni ce kakarki ko? Yawwa.
Wallahi kullum takura mishi take sai ya kai ta gurin kakanta. Sai ya kai ta gurin kakarta, haka kullum take gaya mishi, kuma kakar ta rasu.
Ayya. Ashe mahaifiyarka ta rasu?
Wallahi na yau kimanin shekara 2 kenan rabuwa da mahaifiyata.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin da Rasulullahi.
Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Ah,
Lalle ni ce
Alhaji Kabir.
Doctor.
kaka ko?
Sannun mu dai. Ka ce da gidan ne gaba ɗaya.
Wallahi ina yi.
Lafiya kalau. Sannun mu dai.
Sannu dakta.
Sannu, ya jikin naki?
A jiki alhamdulillah, na samu sauƙi.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin amin.
Wannan Aiman ne?
Wallahi Iman ce.
A'a. Ce ya kike?
Ba ki gaida uncle ba?
Ina wuni.
Lafiya lafiya. Kai, sannu sannu. To masha Allah. Ina?
A'a.
Sakamakon da muka yi ya nuna mana cewa kin samu lafiya.
To alhamdulillah.
Don haka yanzu mun sallame ki, za ki iya zuwa ki gida ki huta. In ya so bayan kwana 2 kuma sai ki dawo mu sake duba jikin. Eh, Allah ya ƙara sauƙi.
To godiya muke likita.
Yawa, to Allah ya to, Alhaji Kabir, sai ka fito.
Doctor. Na gode sosai. Insha Allah.
To sai yawa.
Thank you so much. Yeah. Mama, yaya likita ya zo ya faɗi abin da ya kamata mu yi farin ciki, saboda Allah ki zo kuma kina kuka. To, ina kin ga inda Allah ya azurta mu muke rayuwa daidai gwargwado.
Gaskiya.
Kuma ina roƙonki da ki sa a ranki cewa mu da ke mun zama zuri'a guda. Kuma da yardar Allah, da yardar Allah za mu kyautata miki daidai iya iyawarmu. Abin da nake so da ke shine nan gidana ne. Ki saki jikinki, ba kya buƙatar neman izinin kowa wai don za ki yi wani abu.
Kabiru, ban cancanci da zama haka ba a wannan gida. Abin da ya kamata in zama a gidan nan, ma'aikaciya. In ɗan dinga muku aikace-aikace, ɗan share-share da ɗan wanke-wanke da goge-goge. Shi ne matsayin da ya kamata in zama a cikin gidan nan.
Ina matsayin kowace uwa shine ta sami kulawa da kyautatawa a gurin ɗanta. Alal haƙiƙa ke dai a gidan nan uwa ce, kuma daidai gwargwado za mu kyautata miki daidai iyawarmu da yardar Allah. Ke dai abin da muke roƙonki, mu ma ki kalle mu a matsayin 'ya'yanki.
Kabiru, ka yi saurin amince min. Kaga baka san daga inda nake ba. Baka san daga inda na taho ba, ka tsinto ni ne. Kuma daga tsinto ni shikenan nan da nan sai ka amince da ni, ka sa ni a jiki in zama 'yar uwarku. Kabiru, abin dubawa ne.
Ina shi zumunci ba sai lallai ɗan uwanka ba. Hasali ma zumunci ne idan ya yi ƙarfi yake rikida ka jawo mutum ko a ina ne ya zama ɗan uwanka. Ni dai a yadda nake kallon ki, ina kallon ki ne a matsayin uwa wacce ta haife ni. Kuma ina roƙon ki dan Allah ki kalle ni a matsayin uwar ta haife ni.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Hafsa! Ikon Allah!
Anti?
Ta watan Abuja. Kai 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 kai. Gaskiya Hafsat Abuja ya karɓe ki. To, watan ki ɗaya fa Abuja yanzu. Ya su kawo.
Lafiyar su ƙalau.
Allah sarki Hafsat, wallahi na yi misin ɗinki. Ba hira ba ikon Allah. Ina? Wannan ƙanwar Kabiru. Kabiru ne.
A haba.
Wallahi a gidan nan take zaune. Ta je hutu Abuja gidan kawun.
Allah sarki, ya kika baro su?
Lafiyar su ƙalau.
To amma kin san wani abu, amma jiya fa kika ce ma za ki zo gidan nan.
Ki bari kawai. Na gama shiri zan fito kenan. Kawai sai kawu Salisu ya ce min wai in jira shi. Ya ce zai ban saƙon kama yayi Kabir. Na ta jiran shi bai dawo ba. Har sai dare shi yasa kika ga na ƙara kwana.
Ke dai hali ne dai irin na 'yan mata. Ki shiga daga ciki.
Kai anti, ke dai wallahi da ɗakin fiye sa ido wallahi.
To ai gaskiya ne. To gaskiya Abuja nan yayi. To ko ni ma yayin da ki zan bari ne in je Abuja nan dai.
Ba dai.
To ai na kin ganda take yadda take sheki.
Ashe ta ma kanwa Kabirin ce.
Eh wallahi kanwar Kabiru ce. Yar autan su kenan. Ita ce wanda mahaifiyarsu ta rasu ta batta a hannu.
Allah sarki, to Allah ya ji kanta.
Wallahi. A taƙaice dai ita ce karamar su kuma ita ce autar su.
Allah sarki.
Wallahi.
Sannu.
Hafsat, Hafsat.
Ya Hafsa, kina da matsala wallahi. Kullum sai an miki nasiha akan rowa. Sai ki tafiya. Nisan duniya ki dawo ki kulla jakakki a ɗaki wai tsaraba ma sai an roƙe ki. To mun roƙa ba mun tsaraba. Ko? Ga ina ma tana buƙata.
To ai ni ko tsinke ban shigo da shi garin nan ba, saboda inda na tafi haka na dawo.
Me kika ce? Ko me biki zo da shi ba?
Ko tsinke.
Tabbi wallahi ƙarya kike. Ki yi tafiya wata ɗaya, ki yi a waje, baki kawo mana tsaraba gidan nan ba. Ai sai dai ki koma ki kawo mana tsaraban mu wallahi.
Wa yake ta tsaraba? Kin san kawu kuwa? Da masifaffen takura? Ko ƙofar gida za ka daika sai ka sa mayafi ƙato, sannan ga safa, sannan har da wani lullaɓe fuska.
Tun ban da abinki Hafsa, haka ɗin bai fi miki mutunci ba.
Ina haka ne, amma shi kam takurar tashi ta yi yawa ne.
To.
Kin ga fa ina zuwa gidan nan da ya karɓa wayata, ko kira na aka yi sai ya ga wane ne sannan ya miƙo min wayar.
Dakata. Ɗaya. Dole ne ya takura miki. Saboda din ya ga kafanki ba kafan zama waje ɗaya ba ne. Yau ki kawo mishi Musa, gobe ki kawo mishi James, gata ki kawo mishi Umaru, jibi ki kawo mishi Sadiq, mahaukaci ne shi kaman ke? Dole ne ya kafa miki doka, kuma dole sai kin bi doka.
Ba ai ya fi miki dai.
To ya mun da miki. Ki mun da mijin aure ma. Tun daga Musa yana son ki.
To.
Yayi kuma wani Musa?
Musa abokina wanda muke zuwa gurin aiki tare.
Ni wallahi ba na son Musa.
To shikenan, a aje zancen Musa a gefe. Ga abokina Abubakar Sadiku.
Kai, Abubakar Sadiku? A'a, ni gaskiya ba na son shi.
Me aibinsa? Mutumin nan fa shi yake ƙaunaki. Ke ce fa ba ki ƙaunarsa. Tun da yana ƙaunaki har yanzu ki haƙura ki ƙaunace shi mana.
Saboda shi maraya ne, bai da uwa bai da uba, duk sun mutu.
A'a. In ban da ke Hafsa. Dan uwa da uba sun mutu sai zama aibu. Ni da ke zuwa marayu ba ne, ina iyayen suke?
So nake in auri wacce mahaifiyar shi take a raye, domin in ba ta kulawa, ta ɗauke ni tamkar ƴar. Za ta taɓa ina a nan gurin ba ko?
Na ɗaukar wa mijina alƙawarin cewa zan faranta miki, zan kyautata miki.
A halin da muka ga kin shiga a yanzu yana nuna cewa na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina akan ki.
Nusaiba, ba ku gaza min ba, da ke da mijinki, ko da na haife ku, ya abin da za ku yi min kenan. Ku taɓa gaza min ba.
Idan ba haka ba, me yasa muna cin abinci, muna tsaka da cin abinci muna raha zaki tashi? Wannan yana nuna cewa ko wani abin da aka miki wanda ranki bai so ba.
Haƙiƙan gaskiya raina ya ɓaci. Akwai abin da ya ɓata min rai. Amma ba zan iya gaya muku ba. Ba za ku sani ba.
A'a. Inna?
Na'am.
Da kanki kuma kike yin muffin ɗin?
Wallahi ina so ɗan yi ɗan aikace-aikacen ne ma dai hakan ɗan motsa jikina.
A'a inna. Kin ga ko idan yayi Kabir ya zo ya ganki kina muffin ɗin nan da kanki, wallahi faɗa zai mana.
To ai bana komai, ina zaune ne Hafsa. Ba abin da nake yi sai dai in zauna kawai. Ni kuma na saba da ɗan aikace-aikacen ɗan motsa jikina ko na ɗan ji ƙwari-ƙwari.
Inna kenan to kin gani kawo. Kawo in bai kamata ki yi muffin ɗin nan da kanki ba. Ai yanzu sai ya zama mana damuwa in kika ce za ki yi muffin ɗin nan da kanki a gidan nan.
Kin fi so da in shiga in je in zauna kawai in ta zama na.
Yawwa inna ki je ki kwanta ki huta abinki.
To shi kenan tunda dai kin hana ni ɗin na hannu ba zan yi ba. Sai in barki ki je ki tayi ki ɗin ko?
To ko ke fa inna?
Yawwa. Au, Hafsa.
Na'am.
Jiya muna cin abinci. Da jiya kina wata magana. Shine nace bari in tambaye ki. Da gaske ne kika ce kin fi son ki zauna da iyayen mijinki da uwar mijinki ku zauna tare da ita? Anya da gaske kike yi?
Ƙwarai kuwa inna. Ina so in zauna da uwar mijina tamkar mahaifiyata, in mata biyayya. Sannan kuma ina so ita ma ta ɗauke ni tamkar yadda ta haifa a cikinta.
Kuma da gaske kike?
Ina da gaske nake yi mana.
To ba kya gudun Hafsa uwar mijinki ta zame miki matsala ta tare da mijinki?
Haba inna, ai wannan ra'ayin wasu jahilan matan ne wanda ba su san darajar iyaye ba. Kin ga kuwa ni bana taɓa fata uwar mijina ta zama min matsala.
Haka ne. Amma kuwa da ke da ɗan uwanki kun sha bamban akan dukkanin sauran mutane. Ina kuka samu irin wannan ɗabi'a mai kyau haka?
A lokacin da iyayenmu suke raye, sun ba mu kulawa kuma sun hore mu da cewa duk ɗan adam ɗin da muka gani kan mu wulaƙanta shi. Sannan kuma kan mu ɗauki kowa a matsayin abokin gabanmu. Haka suka ce mana inna.
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Gaskiya kuna da hali mai kyau. Allah saka muku da alheri.
Amin.
Bari in je to in zauna tun da kin hana ni in yi aikin.
To shikenan inna. Sai ki huta ko?
Wato, wasu abin da nake tunani ne, wani abu da na fahimta game da inna, kamar akwai abin da take ɓoye mana ba ta so mu sani. Ko kuma akwai abin da yake faruwa da ita wanda mu ba mu san shi ba.
Wallahi ni ma ina tsammanin haka. Domin duk da irin kulawar da muke bata, amma har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Kullum cikin tunani da damuwa.
To amma ba kya ganin kamar za mu iya sa ta a gaba, mu tursasa ta mu tambaye ta har sai ta gaya mana me yake damunta?
Da tana so mu sani, da ita da kanta za ta shaida mana, ba sai mun roƙe ta ba. Amma ba ta so mu sani. Kaga ko da mun tambaye ta ina ga abu ne mai wuya ta sanar da mu.
Haka ne. Tabbas inda a ce tana so mu sani za ta sanar da mu. To amma ni a tunanina sai nake ganin tabbas abin da yake damunta abu ne mai matuƙar muni. Tunda kin ga kullum yanayinta.
Gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kabiru, kai da kanka kuma kake ninke-ninken kaya?
Na'am, mama. Wallahi mama, ai na shigo in gaida ke ne. To da na duba sai na ga kayan a wargaje a kan gado, kuma na tabbata an wanke. To shine sai na ce ya kamata in ninki.
Allah sarki, na gode, Allah shi albarka, na gode.
Amin mama, amin mama. Ba wani abu da kike buƙata yanzu?
Ba komai. Abinda dai za ka yi kawai yanzu ka shirya ka tafi gurin aikinka.
To shikenan, to shikenan.
Eh, Allah shi albarka.
Ba komai mama.
Ba komai.
To shikenan. To sai na dawo.
A da lafiya. Allah ba da sa'a.
Mama?
Kabiru,
Kin ɗan fito warware kafa ne?
ka fito? Eh, na ɗan zagaya nan baya ne.
Ina kwana.
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gaji. Lafiya ƙalau. Masha Allah.
Adalla, an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Adalla.
Ya nauyin jiki?
Ah, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
To madalla, Allah ya ba da sa'a.
Zan wuce, amin, zan wuce gurin aiki ne dama insha Allah.
To a da lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Mama, akwai a ofis dai ina son zan ɗauki wanda zai dinga kula min da harkokina na yau da kullum, wato manaja. To ina buƙatar addu'ar ku don Allah ya sa mu samu nagari.
Eh, da kyau. To ai addu'a kan kullum dama ana yin ta. Allah kuma ya haɗa ka da mutumin kirki.
Insha Allah. Amin mama.
Irin halinka, mai irin halinka na kirki.
Na gode.
Allah ya haɗa ka da shi kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin mama.
Allah ya baka abokin arzikinka.
Amin, amin mama. Na gode.
Madalla. Yawwa.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Amin. Ko kina buƙatar wani abu?
Yawwa. A'a, ba komai.
To shi kenan.
Eh, na gode.
Good. Very good. Alhamdulillah. Malam Abdullah, kamar yadda na gani a nan ka cika duk waɗansu sharuɗa da muke buƙata wajen ɗaukan ma'aikaci a wannan kamfanin namu.
Alhamdulillah.
Sai dai kamar yadda na sanar, ban sani ba ko hakan zai maka daidai. Idan Allah ya sa muka ɗauke ka aiki a wannan masana'anta tamu, za ka iya wakilta ta ta ɓangarori daban-daban na wasu harkoki nawa. Ta yiwu wasu harkokin su haɗu a lokacin aiki ko kuma ba ranakun aiki ba ma misali. Ban sani ba ko za ka amince da haka.
A'a, Alhaji, ai tunda dai har zan kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfaninka, duk yadda ka umarce ni haka zan yi insha Allah.
To na gode. Sa'annan sai wani hanzari ba gudu ba. A ƙa'idata idan zan yi waɗansu ma'amala komai ƙanƙantata, ka nakan je ne in tsuguna a gaban mahaifiyata in sanar da ita don ta samun albarka, ba don kuma ba sai don samun nasarar wannan abu. Gashi zan baka babban matsayi a wannan tafiya tamu. Hakan zan so ka zo har gida in haɗa ka da mahaifiyata ka gaishe ta, ta sa maka albarka, ba don kuma ba sai da ni da kai za mu yi kafaɗa da kafaɗa wajen neman arziki. Ya kake ganin abu?
A'a, Alhaji, wannan ai ba wani abu ba ne. Allah ya nuna mana lokaci. Kamar yaushe kake son zo gida?
Yau ko an jima ko gobe, duk lokacin da kai kake da lokaci.
To zuwa gobe insha Allah sai yanzu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode sosai. Thank you very much. Na gode. Insha Allah sai na ji ka. Yeah.
Abdullah, salamu alaikum. Za ka ji. Dama kai ne kake sallama?
Ni ne.
Allah sai. To ya baka shiga ba?
Eh, yana da kyau in yi sallama kafin na yi.
Allah sai. To bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bari in shiga in gaya wa inna ka zo ko? Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kana da ashe baka fita ba.
Eh, mama wallahi ban fita ba dama ina nan. Wannan suka da sun saki a gaba kuma sai
Ashe kana jin mu.
A na ji ba wannan wanda na ɗauke shi aiki ne a matsayin manaja a kamfani.
To,
To shi ne ce ya zo ku gaisa, na ce to bari zo in gaya miki.
to Allah sarki.
Insha Allah.
To shikenan kaga ce masa gani nan fitowa.
To shikenan.
Yauwa, na gode.
Tashi ku je ku yi aiki ba.
Ashe har ya zo mutum.
Kin ga? Wallahi gwanda mu tashi mu je mu aikin da kika kawo. Idan muka biya inna, wallahi ba za mu yi aikin nan ba.
To ai innan ce akwai abin ban dariya.
Gaskiya.
Ni fa wallahi sai an karasa mana labarin nan.
To ƙarasa mana inna.
Mu ji yadda suka ƙare.
A'a. Kuma za ku yi aiki, kuma yanzu kuna ji bako ne ya zo yana nema.
Kuma gaskiya
In je in gaisa da shi ko? Mu bari hankali a kwance idan aka gama aikace aikacen nan sai a zauna ƙarasa labari.
Kaga inda muke dan maneji.
Ai ya wuce maneji Alhaji.
Allah ya ba mu dacewa.
San da zuwa.
Sannan ku yawa.
San da zuwa.
Me ya haɗa ka da wannan? Me ya kawo wannan gidan nan? Maza maza Kabiru gaggauta korarsa. Ya fita ba gidan nan maza.
Wannan shine sabon manajan da na ɗauka kuma ya zo ne ya gaishe ki ai.
Na ce ya gaggauta fita daga gidan nan. Na ba ka umarni maza fita.
To amma mama dama kin san shi ne, kin taba ganin sa?
Na ce maka wannan ya fita daga gidan nan gaba ɗaya.
Mama dan Allah ki fito da ni fili ki gaya min wane ne shi kuma laifin me ya miki?
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya fita ya ba mana gida. Ya fita!
Mama, ki haƙuri. Na miki alƙawarin zan share miki hawayenki, amma dan Allah ki gaya min wane ne shi kuma me ya miki?
Wannan baƙin ciki na da na daɗe bana tare da shi. Yau ganin wannan a cikin idan nan nawa ya dawo min da baƙin cikin da na manta da shi da daɗewa. Ya fita, annoba kawai. Ɗana ne. Sunansa Abdallah.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Sannu.
Yawa Talatu. Talatu. Lokacin da zan bar ku yayi. Wato Talatu, inda kin ji abin da nake ji a jikina da abubuwan da nake gani yanzu, na tabbatar da ciwon nan ba na tashi ba ne.
Haba mala, me yasa kake irin wannan zance ne? Ciwo fa bai san inda rai yake ba. In Allah yadda za ka samu lafiya, za ka tashi.
Wato ba mutuwan ne nake zulumi ba Talatu. Halin da zan bar ku kawai shi nake zulumi. Yanzu kin ga yaron nan Abdullahi shi ne kawai Allah ya mallaka mana kuma ya ba mu shi a lokacin da muka manyanta. Halin da zan bar ku da wannan yaron shi ne abin tunanina. Allah mun gode maka. Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi A lokacin da muke da ƙuruciyarmu, ya taso a gabana, ya samu ilimin addini da ta rayuwa a gabanmu, wanda da shi kanshi da mu da sauran al'umma za su yi alfahari da shi. Talatu ya amfani kanshi, ya amfani addinin shi da sauran al'umma. Amma gashi lokaci Talatu ya yi na in tafi in bar ku.
Malam, da Allah ka daina faɗin haka, sai kana kashe mana gwiwa wallahi. In Allah ya yarda za ka rayu da yaronka. Kuma Allah yana tare da mu, malam. Allah ya tashi kafaɗarka.
Na gode Talatu. Na gode. Abdullahi, Allah shi maka albarka kaji. Allah ya raya ka cikin addininka.
Amin.
Allah saka zama mai amfani.
Amin. Abdallah, ya ka dawo kuma ba tashi daga makaranta ba yanzu ka tafi ka dawo?
Ba ba mu kuɗin makaranta ba ne, an koro mu ne.
Shi ne suka koro ku? Amma dai malaman nan me yasa suke yin haka? Ba kwanan nan aka koma a makarantar ba ne? Ba sai su haƙura su bari tukunna a ga yadda abu zai yi ba tukunna sannan kuma su ce za su kore ka? Au Allah kai mana arziki ya Ubangiji, Allah ka hore mana yadda za mu yi. Bari in zo in dubo ɗan wani abin da za mu je sai mu je in kai ka ko?
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa sallar zuwa.
Yawwa.
Zauna.
To. Sannu, ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Ina gajiya? Madalla. Yawwa. In Abdalla ne aka koro shi. Shine wai bai biya kuɗin makaranta ba.
Kun zo da kuɗin da za ku biya ne yanzu?
Eh to an dai samu abin da aka samu. Eh ba a zo da shi duka ba dai, amma an samu abin da aka samu.
To kawo mu gani.
Yawwa to.
Baba, na ga kamar nan ₦600 ne da 60. To kin ga kuɗin makarantar kuma ₦3,000 ne. Kuma wancan tam ɗin ma ana bin ku da wanda ya wuce ba ku biya ba.
Gaskiya ne. Haƙuri dai za a yi mana. Saboda in Allah ya yarda zan tattaro a kawo. Wallahi yaron maraya ne. Wahala nake tai sai na yi ta abubuwa an tattaro sannan a samu ɗan abin da za a kai makarantar su kenan ma kuɗin wallahi ka gani. Su kenan na tattaro na kawo. A yi haƙuri a taimaka mu.
To gaskiya dai hukumar makaranta ta ba mu sanarwar cewa duk wanda bai biya ba a kore shi. To amma dai ke kaɗai zan yi wa wannan alfarma.
To alhamdulillah, na gode. Na gode, Allah shi albarka.
Amma da zarar an samu kuɗin nan, da Allah da zarar an samu wannan kuɗi sai a kawo mana.
A an Allah da za a kawo. Eh za a kawo. Eh.
Kai Abdallah, sai ka tafi aji ko?
Adalla, je ka aji ko? Yawwa.
Da Allah baba a taimaka a kawo.
Insha Allahu, ai na gode, Allah ya maka albarka. Kai na ji daɗi wallahi. To ko 60 ɗin zaka bani sai a ji daɗin lissafi, kawo 60 ɗin.
To shi ke tunda shigarwa za a yi sai a baki.
Eh yawwa. Kawo 60 ɗin. To shi ke.
Ba damuwa.
To na gode.
Na gode, na gode.
Madalla. Yawwa.
Gaya mishi ya dawo min da motata. Na fasa gyara. Ai wannan wulakanci ne. Idan ba zai gyara min ba, ya dawo min da mota na kuma ya baka kuɗin da na bashi. Maza maza yanzun nan.
Hajiya, assalamu alaikum. Ina wuni Hajiya? Ina gajiya? Hajiya, da Allah zuwa ne ko zan samu ɗan shara da ɗan wanke-wanke?
Ai ni duk ina da masu min aiki. Ina da mai min wanke-wanke, ina da mai min shara. Sai dai in wanki in zaki. In zaki.
Eh to, zan yi dai wankin ma zan yi wallahi. Zan yi.
Amma kowane set ɗaya ₦10 nake biya.
To,
In ya miki ki yi. Akwai sabulai a ciki ki duba. Bari in je in kawo sauran.
to ba damuwa za a yi ai. Sai a yi.